Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Welcome.
Thank you. Babe, ya na ganki cikin wani ne?
Da Allah ka faɗi min me likita ya ce maka.
I can't.
Why?
Ba zan iya faɗa miki ba, Hanan.
Dan Allah ka gaya mani.
Ba wai ba zan iya faɗa miki ba ne. Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne.
Idan baka faɗi min ba, damuwar da zan shiga sai ya fi wanda zan shiga idan ka gaya min. Dan Allah ka faɗi mani.
Please Hanan, stop it. Kin san ba na son ganin ki cikin hali irin haka. Idan kina kuka, ni ma ke sani ne kuka. Shikenan, zan faɗa miki. Amma ina so ki mun alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba.
Eh, na maka.
Likita cewa ya yi.
Auren ƙaddara.
Cewa ba zan haihu ba ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan, ni rayuwata ta tashi ba ta da amfani.
Look, Hanan, wannan kukan ba shine abin da ya dace ki ba. Kamata ya mu san menene matakin da za mu ɗauka.
Then what is the solution? Yanzu me abin yi? Me abin yi?
Doctor ya faɗa min cewa mahaifiyarki ta riga ta samu matsala sanadiyyar allurori da kike na family planning. Ba za ki taɓa haihuwa ba.
Shi ne ƙaddararki, inda rabo wataran ya zama
Yes, I feel it.
Ki shiru nan. Bari in ƙarasa magana.
Jinka.
Likita ya min bayani akan wani malam labaran mai taimako yana ba da magani akan irin wani laluran. Yana nan a wani ƙauye, insha Allah gobe zan je in same shi.
Da gaske? To yanzu gobe za mu tafi kenan.
No, ni kaɗai zan je.
Saboda me? Why then?
Ƙauyen da ya gaya min gaskiya ƙauyen yana da haɗari, kuma ba zan iya ganin wani abu ya same ki ba. Ki haƙuri, zan je ni kaɗai.
Dan Allah, da gaske za mu haihu?
Insha Allah za ki haihu. Ba ma haihuwa ba, za ki hayayyafa.
Allah ya sa.
Kin ga, ni fa na gaji.
To shi kenan. Ka je sai ka ɗan watsa ruwa, sai ka ci abinci ko?
Ki dariya.
Mu tafi.
Wani gata ne ta samu haka da samun wuri? Kartimi! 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 Ya yi kyau. Bari in zo. Eh, samun guri. Wai tusan asuba. Sannu. Tashi. Tashi. Ke baki san asuba ta yi bane?
A'a, ban san.
Ko baki sani ba, kina so sai uwarki ta zo tukunin ki san da asuban ta yi?
A'a.
Mara amfani kawai. Yanzu baki san tukunya tukwanen gidan nan gaba ɗaya ba ruwa ciki ba? Baki san da ki tashi ki je ki zuba min ruwa cikin tukunya ba?
To.
Eh? Ruwan gidan nan kafu ya ƙare a cikin tukunya. Yar iskar yarinya kawai, yar banza. Ina ma wasa da ke ne. Ki je ki dawo.
Su tarki sun lokaci.
I'm almost done. Na kusa gamawa. Ko.
Thank you.
You are welcome. Ni na ma iya sa agogon.
Za su mana.
Babe, ka san biyu?
Ci gaba.
Idan na haifi yaro ko sunan shi Aryan.
Wa ga miki yaro za mu haifa? A yan biyu za mu haifa. Kin ga sai mu saka masa Afan da Afra.
A'a, ni ba na son sunan ya yi min doka. Haba, sunan ya yi tsoho.
To shi kenan, ki zaɓi wanda kike so.
Zan yi tunani.
Kin ga mu ji kira kan ku.
Ka kula min da kanka fa.
Ai ya zama dole.
Ke kaɗai a zuciya, ke ɗin ke kaɗai ce tawa.
Har yanzu baki kammala wannan sharan ba?
A'a, yanzu zan kammala, mama.
Ki gama ki je ki sa ruwan karya kumallo saboda in na maman ta tashi yanzu. Hankali na zai tashi kuma kazalika naki zai fi nawa tashi saboda ba zan ƙyale ki ba.
To shikenan.
Ba za ki aje tsintsiyan nan ba? Ɗauka tsintsiyan na gurin nan, za ki aje min tsintsiya? Iye? Munafuka kawai. Munafukar Allah ta'ala. Aka aike ta ta jan jiki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mom, sannu da zuwa. Yawwa. Mom, irin wannan zuwa da sassafe kuma ba ki sanar mana ba?
Lafiya ƙalau, jirgin safe na biyu, kuma na zo muku ba zata ne ko abin bai miki bane.
A'a, Mom, ni ya san ce wallahi muna maraba da zuwanki.
Amma ina Aliyu?
Eh, Mom, bai daɗe da fita ba. Mom, ya kana?
Lafiya ƙalau, ya kuke?
Lafiya lau, Mommy. Mommy, na ganki da kaya, zaki kwana 2 kenan.
Ai ba kwana 2 zan yi ba, wata 2 zan yi. Ko bai miki daɗi ba ne?
A Mommy, ya zan ce ban ba. Gidanki ne ai, ko shekara 2 ma za ki iya yi. Ai ba komai. Bari in je kawo miki.
Auren ƙaddara. Auren ƙaddara. Auren ƙaddara. Auren ƙaddara.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Auren ƙaddara.
Me ya same ki? Wa ya taba min ke?
Baya gona mun baki.
Ke munafuka, me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba, ba haka nace miki ba?
Na manta ne wallahi.
Kin manta?
Munafuka ta yi da ido wuki wuki tana kallo na kamar da kare a cikin kwata.
Ki haƙuri.
To bari in zo, wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cutar min da yarinya.
A'a, ba haka bane.
Munafukan Allah ta'ala.
Dan Allah in ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba, na manta ne. Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri in.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.
I love you physically, psychologically, and even spiritually. You are the one I want to be with forever in any conditions or difficulties. You are the most beautiful lady.
You are the most handsome guy on the earth.
Ina son ki, matata.
Ina ƙaunar ka, mijina. Ni da sun yi fresh ke ta yi ko dan sun zama iyaye. Karen mahaukata ne cijiyan da zan yi aure da sati 2 in yi ciki? Allah ya kyauta.
Auren Ƙaddara.
Wallahi kashe ki zan yi a cikin gidan nan. Tunda abun naki ya kai ga zaki cutar min da yarinya.
Wallahi ba haka abu yake ba.
Wa irin wani kiya ga?
Ta ya kake tunanin mutumin da zai shafa tsayin lokaci bai yi wanka ba, kuma za ka yi tunanin kamshi daga gare sa? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba zai samu ba.
Hakan yana nufin kin ɗauki tsawon lokaci ba tare da wanka ba.
Kamar yadda na gaya maka.
Ki sauri ki shiga mu kina ɓata min lokaci.
Kai, gidan uwarka zaka je da ita?
Ban gane ba.
Baka gane ba? Za ka gane in ka ci duka. Ranka ta kam duk nan garin ka rasa yadda za ka lalata sai ɗiyata.
Kar ku yana mun wayo mana. Me yasa kuke so ku ci mutunci ko an ce muku ban san yatsi na bane?
Kai, dakata yaro. Idan kana takama da rashin kunya, gidan ta kaso.
Ku faɗa ko nawa kuke so zan baku. Wallahi ko 100,000 zan baku in dai za ku bani na wuce.
Idan uwarka mu kake gaya mu zugun nawa za ka ba mu. Yanzu lissafin zai canja da lokaci mai gida yake zuba yi.
Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, idan na ƙara jin maganar ka sai na sare ma kai a wurin nan.
Auren Ƙaddara.
Ina sahura ta take?
Baba, in na sahura fa kace.
Karti mai tafa.
Ba kai ka mata aure a birni ba, ka manta?
Abin da ke gani a mafarki ashe da gaske ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da kaina? Lallai. Kai baka ce ba da hannu nan ɗauka kaltume na ba yaran nan. Akwai sauran wani abu a ƙasa.
Ke munafuka, me kike a zaune a nan? Da ba za ki zo ki zauna kusa da ita kina fifita mata abinci ba, ba haka nace miki ba?
Inna, yunwa yake.
Kuma min baki, yunwa. Wani aiki kike a gidan nan da zaki ci yunwa? Ne kike so a zage ni a cikin garin nan? Eh? Ni tsakanina da ke Allah, Allah zai mun sakayya tsakanina da ke muguwa zalimar yarinya.
Auren Ƙaddara.
Allah da mala'iku ku zama shaida. Na yi wa matata Hanan alƙawari ba zan taɓa yi mata kishiya ba. Kuma ko bayan ba ta raye ba zan sake yin wani auren ba.
Kuma ko mutuwa ne ba na son ka ƙara aure, duk inda nake ina nan ina jiran ka.
Duk na ji abin da yake faruwa. Kai kaɗai na haifa. Kuma ina so kafin in mutu kai ma ka haifa in gani. Ina son in ga jikokina. To don haka ina so ka yi gaggawan soke wani alƙawarin da kai mata. In ba haka ba sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Ina da kyau. Digiri na uku. Ban tashi cikin talauci ba. Amma kyau na, ilimi na, arziki na ba zai taɓa maganin matsala na ba.
Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali ba ne.
Me likita ya ce maka?
Ki mun alƙawarin idan har na faɗa miki ba ki shiga cikin damuwa ba.
Eh, na maka.
Likita cewa ya yi.
Za ka haihu, amma wannan matar taka ba ita ce mahaifiyarsu ba.
Ta yaya zan haihu? Kuma na ji ka ce mahaifa ba haihuwa ɗaya ba, kuma ba tare da matata ba.
Abin da mamaki.
Wacce za ta haifa maka yara ita ma matarka ce.
Ba zai yiwu ba. Bokanya, ya kamata ki dakatar da komai.
Wannan maganar ba ta.
Ita ma kanta koranta zan yi.
Haba Hanan, please stop this nonsense.
Ya zama dole in haihu ko ta halin kaka.
Wannan shi ake kira
Auren Ƙaddara.
Hanan, ki fa mata aure ce. Bai kamata a ce kin fita a irin wannan shigar ba.
In ni matan aure ne, and so fucking what? Ko kana so ka maida ni irin ɗaya daga cikin matan nan da mazan su suke hana su kata suwala?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wannan kuma wace ce wannan almajirar daga ina?
Ni na bige ta da mota wata 3 da suka wuce.
Ka ga na ma kamar da wadda za ka raina ma wayo, ka gaya min ina ka samo ta. Kin san Allah? Ni zan kawo ƙarshen ki. Kuma ni ne nan zan yi maganin ki.
Shirin Auren Ƙaddara zai dinga zuwa muku duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ɗan Ilu.